Ga watan Ramadana, wata mai girma, ya je ya dawo. Kun ji watan da ke buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga watan Ramadana, wata mai girma, ya je ya dawo. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, 'yan uwa ne.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam. Kamar da yadda muka yi muku alkawari a bidiyon mu da ya gabata, mun yi alkawarin za mu kawo fa'idoji daban-daban wanda muka kawo garuruwan da ya kamata ko kuma in ce irin sana'o'in da ya kamata mai burjin nari ya yi. To insha Allahu rabbi, a yau mun tsaya a wannan bigire ne, za mu kawo muku garin da ya kamata idan kana da burjin turabi, ga garin da ya kamata ka je neman kuɗi, kuma insha Allahu rabbi za ka samu. In ka san wani ɗan uwanka da yake fafutuka a rayuwa, yana buƙatar harkar neman sa, baya tafiya inda yake, to wani lokacin mutane da yawa akan yi shuka a cikin dussa, to kaga wannan ba zai fito ba. Kamar mutum ne tsaya sauraron falwaya sai yayi ganye, to kaga Allah ya kiyaye. Abin da ya kamata ka je garin, akwai garin da anan Allah ya aje maka arzikinka. To duk mai burjin turabi, insha Allah rabbi, in ya kalli wannan bidiyo, a za mu bayani akan inda ya kamata ya je neman kuɗi insha Allah. A garin farko da ya kamata ka je neman kuɗi in ka san burjin ka turabi ne, tare da ni almajirin ku Usama na Annabi, garin da ya kamata ka je, wallahi tallahi in dai ka je, in Allah ya yi kana da rabon arziki, insha Allah rabbi za ka samu a wannan garin. Duk da ba inda ba a yin arziki, to amma kowa da inda Allah ya aje masa arzikinsa. In Allah bai aje maka inda kake ba, sai ka yi haƙuri ka ba arzikin naka inda Allah tabaraka wa ta'ala ya aje maka. Saboda yawa wasu zaga ana ta fafutuka a ɓangaren sana'a a nan a nan, to amma kuma abubuwan ba sa tafiya inda ya kamata. Amma da Allah ya sa mutum ya je wani garin, sai ga Allah ya buɗa mai, ya zama babban mai kuɗi, kuma ya dawo garin su kuma Allah ya azurta shi. To inna ardallahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Ai kasan Allah tana da yalwan rayuwa ta makunci, sai kai hijira ka tafi wani gurin a tafi nima, insha Allah rabbi za a ga ci gaba. To ga irin garin da ya kamata mai burjin wato ainihin turabi ya je neman kuɗi. Za ka iya zuwa jihar Bauchi, in dai ya shafi ɓangaren Bauchi, insha Allah rabbi za ka iya zuwa a can, za ka samu arzikinka in dai ka san burjin ka turabi ne. Ka je Bauchi, insha Allah rabbi za ka samu arzikinka. A gari ɗaya kenan. Sannan za ka iya zuwa Enugu, in dai ka san burjin ka turabi ne, to ka tafi Enugu kawai in ka tashi tafiya neman kuɗi, kada ka tafi ko ina. Ban ce ka tafi Kaduna ba, a ka tafi Enugu, insha Allah rabbi sai ka yi mamakin da za ga arzikinka zai kankama. Da kai nake yi, kai kaɗai mai burjin turabi. In ka ji ne, turabi shine Thauru, Sumbula da kuma wato ainihin Jadayi, su ne turabi. In dai burjin kaɗai daga cikin waɗannan ne, to ga irin garin da ya kamata ka je neman kuɗi, insha Allah rabbi Allah zai azurta ka. Sannan sai gari na gaba da ya kamata ka je neman kuɗi, ka tafi Jigawa. Eh, a tafi Jigawa, Dutse kenan. A tafi Jigawa, insha Allah rabbi za ka samu arziki mai yalwa, arziki mara yankewa insha Allah. Kuma na kawo irin sana'o'in da ya kamata ka yi shi ma in ka je can ɗin, duka na yi bayani a cikin wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Kai dai kawai abin da ake buƙata, kai liking, ka danna subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun daura insha Allah rabbi. Saboda wannan tasha tabbas mun san muna kawo abubuwan da ake amfana a ciki. Abin da muka daidai wannan fayala ce daga Allah, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. To insha Allah rabbi, in dai ka je Jigawa zaka samu arziki. Wannan manya-manyan malamai sun tabbatar da wannan kuma sun ittifakan akai. Kai mai burjin turabi kenan. Sannan zaka iya zuwa Delta. Delta garin tsohon shugaban kasa kenan, Goodluck. To insha Allah rabbi shi ma zaka iya zuwa. In ka je da jihar Delta, insha Allah rabbi zaka samu arziki mara yankewa da kuma dukiya da ba a tsammani insha Allah a can arzikin ka yake, in dai burjin ka turabi ne. Sannan zaka iya tafiya Zamfara. To Allah ya kiyaye. Na ce Zamfara, duka na abin ya bani dariya. To zaka iya tafiya Zamfara, insha Allah rabbi shi ma zaka samu arzikin ka anan. Duk wanda zai tafiya Delta, to zai iya zuwa Zamfara, insha Allah rabbi shi ma zaka samu arzikin ka a can. Sannan in kuma kudu ne, zaka iya tafiya Imo, eh, jihar Imo, insha Allah rabbi shi ma nan zaka samu arziki mai yawa a cikin mara yankewa wanda baka tunani insha Allah rabbi. In dai kana da burjin turabi, ka tafi Imo, ko kuma ka je garin wayancan mutanen, wato a ya sunan garin, Sokoto. Eh, Sokoto birnin Shehu. Insha Allah rabbi in dai kana da burjin turabi, in dai ka je Sokoto sai ka yi mamakin arzikinka. Wanda zai yi kasuwanci a Bauchi ya samu arziki, zai iya yi a Sokoto, zai iya yi a Enugu, zai iya yi a Jigawa, zai iya yi a Delta, zai iya yi kuma a jihar Imo. Sannan za ka iya a Sokoto kenan insha Allah. Eh, ko ƙauye ko cikin gari, insha Allah rabbi inda ya kaje za a samu arziki a nan.
Zan maimaita: Bauchi, Enugu, Jigawa, Delta da kuma Zamfara, sannan Sokoto shine a ƙarshe, garuruwa guda biyar. Wayannan garuruwan insha Allahu rabbi, in dai ka san burjin ka turabi ne, to akramaka Allah na baka aiki daga nan zuwa shekara ɗaya ka je ka fara nema a can, insha Allahu rabbi zaka tabbatar da abin da nake faɗa. Wani za ga ya tafa fituka a garin da ba nashi ba, ita wahala bai samu komai ba. To insha Allahu rabbi in dai har ka je Sokoto ko kuma wayannan jihohin da na faɗa, insha Allahu rabbi za ka yi mamaki. Wannan bidiyo ba na ɓoyewa ba ne, a yi sharing duniya gaba ɗaya kowa ya amfana. Wannan bana kwanto akan wannan magana, insha Allahu rabbi in dai mutum ya jarraba zai tabbatar da abin da nake faɗa. Wannan in ka san burjin ka turabi ne, ka rubuta saboda halin yau da gobe, halin rayuwa. In ka san kana da wani ɗan uwa ko wani wannan turabi, shi ma ka rubuta ka je ka kai masa, insha Allahu rabbi zai amfana. Wannan bidiyo an yi ne don ya amfana yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Eh, to Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kara wa annabi daraja. A nan za mu takaita. Masu bukatan bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin burjin su ko garin da ya kamata su je neman kuɗi, sannan za su iya tuntuɓar mu a cikin wannan lambobi kamar haka: 090 21 86 93 10, 081 lamban WhatsApp kenan, 081 60 59 34 86, ko kuma 080 60 59 34 86, ko kuma lamban WhatsApp shine 081, afwan, 08146534533. Masu bukatan zobe, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Wannan bidiyo ba na so ya tsawaita. Daga almajirin kuma ƙaramin ɗalibin ku Usama na Annabi, daga nan birnin Kano, insha Allah rabbi, ƙaramar hukumar Dala, Najeriya, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai kuma mun haɗa a bidiyo na gaba insha Allah. Za mu kawo kuma na mai burji na gaba, wani burji ne na gaba wanda za mu kawo sana'ansa, ya saurara inda mai burjin ka gaya masa ya saurari wannan tasha ta mai albarka. Za mu kawo masa karatun ba da jimawa ba, shine wato mai burjin ma'i, insha Allah rabbi za mu kawo garin da ya kamata ya je neman kuɗi, shine karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.